Ka jawo hankalin 'yan siyasanmu na jihar Kebbi, ku taru ku gina mana ƙasanmu da addini da zama lahiya da haɗin kai ƙarƙashin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ku taimaki gaskiya inda kuka samu iko, ku rusa ƙarya wadda kuke iya rusawa, ku hana zalunci wanda kuke iyawa, ku samar da kyakkyawan wato wuraren mi gyaran lahiya al'umma, gyaran kasuwancinsu, gyaran mu'amalarsu. Ma'aikatanmu, ku yi ƙoƙarin bincike game da yadda suke tafiyar da ayyukan da kuka sa su, sun yi daidai, ba su yi daidai ba. Ku yi bincike sosai, ku hitar mana da tsarin da zai kawo mana gyara. Ku rinka yawatawa a cikin garuruwan da kuka sassoki 'yan uwanku da suka yi takara tare da ku na cewa kaza a zaɓe su. Ku yi ƙoƙarin yawatawa, ya ku 'yan siyasanmu, ku ga irin alƙawullan da kuka wa mutane, ku ga abin da ya kamata ku gyara, ku bincika ku ji me ke gudana, mutum nawa suka samu ci gaba. Ku samu 'yan kasuwarku ku zauna da su, menene ke damun ku a nan in kun shigo garin Yawuri ko in kun bi hanya wajen sawo kaya ko wajen ɗaukowa. Ku saurari kukansu, ku je majalisa ku zauna ku tattauna akan wayannan matsaloli, ku isar da issue. 'Yan kasuwanmu na samun matsala ta kaza game da kaza, menene hali, ya za a gyara? Ku zo ku samu talakawa mazauna ƙauye, me su ci musu tuwo a ƙwarya? Kisansu, satarsu, sace musu dukiya, hana su ga matansu, yi ma matansu tare, zuwa da su a ɗaure su a musu turka cikin daji. Ku yi ƙoƙarin bincike game da wannan, ya ku 'yan siyasa, don ku ji daɗin buɗa baki, ku ji daɗin bugun gaba gobe ranar sake wani zaɓe. Ku tausaya ma al'ummar da kuke jagoranta, ku ɗau mataki ga azzaluman ƙasar masu hana ku jin daɗin kamfen cikin al'umma. Ku yi wannan, Allah zai taimake ku. Allah ka ba su ikon yi, ka ba mu iko mu kuma na yin karatu da kuma aiki da karatun da mu da su baki ɗaya, ka haɗa mu cikin sawaba. Ya Allah subhanahu wata'ala, ka kare mu da su, ka ba su ikon jin tausayin mu, ka ba su ikon jin tsoronka, ka ba su ikon bin sunna annabinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ka sa 'yan kasuwanmu su san ciwon kansu, su bakkulla matalakawa sharri na ƙarƙashinsu. 'Yan kasuwa, ku je a hankali. An yi 'yan kasuwanni da dama da suka yi mutunci, har yanzu kyakkyawan ambato na nan game da su, wayanda suka yi na alkhairi. Ku sani kafin ku akwai 'yan kasuwa wayanda suka yi mummunan mu'amala cikin kasuwancinsu, sun kare, babu su, babu alamarsu. Kai ma haka za ka yi. Idan na kware kake, haka za ka kasance kamar wancan mai kyakkyawan ambato. Idan mugu kake, haka za ka kasance kamar wannan mai mummunan ambato. Ku tausaya ma mutane wajen sha'anin da suke ciki na tsada halin rayuwa. Masu hannu da shuni, ku hitar da abinci, ku sauƙaƙa shi. Yau wanda ya sai buhun dawa 20,000 ko 19 ko 18 ko 15, wallahi in ya sai, in ya hidda buhu 500 ya basuwa, ya ce sai magidanci za a saida ma 30,000, ya ci riba ko bai ci? Ya ci, kuma mai yawa fa. Amma ba yi, sai dai ku yi ta dubin 'yan siyasa, ai ba su yi mana kaza ba, ba su yi mana kaza ba. Laihinku, ya ku 'yan kasuwa masu ciko kuna ɓoyewa, wallahi ya hi laihin 'yan siyasa mu a wajen, don ku ka ɓoye dawa muna kallo, ku ƙi ba mu yadda za mu yi mu samu abin da za mu. Ku je ku saida ma wasu baƙin haure ma, ku ba ku ko son ku saida nan, sai dai a kwashe a je wani wuri da shi. Menene bambancin ku da 'yan siyasan? Menene? Ba ku da bambanci, kun yi kama da juna sosai wajen rashin tausaya mana. Ba ka ba ganin laihin ɗan siyasa kai dai. Kai ma malami da baka zauna aka karantar da mutane, eh, ai yanzu in mutum ya ce ya zauna, to sai ku an taimaka mishi. A to in ka tashi ina kai? Gidan yan siyasa kai. Yan kaɗan ne za su tashi, ba can sun kai ba. Ku tsaya ga ɗaliban da kuke karantarwa, ku zauna nan ku rowa mu juna asiri, ku karantar da su. Ya isa, ya isa.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولعلمائنا وعلماء علمائنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا ولعمرائنا وعمراء عمرائنا المسلمين ولمن أفدناه ولمن أفادنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.